Ku saurari zancena. Sabida ban sani ba, kila ba zan sake haɗuwa da ku ba bayan wannan shekara a wannan bigire har abada. Sakona zuwa gare ka a wannan satin ba sako ne kai tsaye daga gare ni ba, isarwa ne. Assalamu alaikum, ɗan uwanku Le Hambal nake tare da ku, addu'a da fatar alkhairi. Duk inda kake, kana daidai inda Allah ke bukatar ka. In alkhairi ne, ka gode wa Allah ka samu kari, in sharri ne ka ɗau karatu. Amma kana daidai inda Allah ke bukatar ka, inda masoya ne ka more su, in makiya ne ka ɗau karatu don kar su kara. Amma kana daidai inda Allah ke bukatar ka. Allah ya sa mu fahimci abin da ya sa wasu abubuwan ke faruwa da mu a rayuwa. Allah ya sa mu fahimci abin da ya sa wasu mutanen ke zuwa a rayuwarmu. Amma muna da yakinin cewa duk abin da Allah ya kawo a rayuwarmu alkhairi ne. Ta haka Allah ya sa mu fahimci hikimar. Yau wata na da kwana 9 cikin watar Zulhijja. Yau ranar Arafa. Hijira shekara 1445. Tun lokacin da manzonmu manzon tsira ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Subhanallah, da bayan da lokaci ke kwacewa. Ta haka a wannan rana mai alfarma, babu wani sakon da zan iya baku, kuma ban sama akwai wani sakon da ya kai labari ya yi tasiri ba, kamar irin sakon da ya fito bakin manzonmu manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Shekara na da 10 bayan hijira, kwana 9 a watan Zulhijja, a ranar Arafa, manzonmu manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutane hutuba, ya ba mutane sako. Ya san ba zai koma ganin mutane ba, ta haka sai ya saya bainar jama'a, dubbannin mutane na gabansa, musulmai kowa na cikin ihrami. Ya kai wannan sakon, ya ce duk wanda ya halarci wannan bigiren ya ji sakonsa, ya isar da mutanen da ba su halarci wannan wurin ba. Ba mu halarci ba, amma an ba mu labari. Wannan sakon nake son na yi amfani da wannan rana na ba mu wannan sakon. Na takaita sakon ne a cikin yaren Hausa don wanda za su iya fahimta ta. Zan iya yin katari kuma zan iya yin kuskure. Idan mun yi katari, Allah ya sa cikin mizani. Idan mun yi kuskure kuma, yunkuri muka yi, Allah ya yafe muna. Ta haka, sakona zuwa gare ka a wannan satin ba sako ne kai tsaye daga gare ni ba, isarwa ne daga manzonmu manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Ga sakon da manzon Allah ya bamu. Ya ku mutane, ku saurari zancena. Sabida ban sani ba, kila ba zan sake haɗuwa da ku ba bayan wannan shekara a wannan bigire har abada. Ya ku mutane, hakika jininku da kudadenku haramu ne a kanku har zuwa ga ranar da za ku hadu da Ubangijinku. Kamar haramcin wannan ranar kuma kamar haramcin wannan watar, kuma tabbas za ku hadu da Ubangijinku don ya yi muku tambayoyi a kan ayyukanku, kuma hakika na isar. Ta haka duk wadda amanar wani ke wurinsa, ya maida mai shi amanarsa, kuma duk wata riba an soke ta. Kawai ku riki asalin kuɗinku, kada ku yi zalunci kuma kada a zalunce ku. Allah ya yanke hukunci cewa babu cin riba, kuma lalle ribar Abbas dan Abdul Muttalib an soke ta gaba ɗaya. Bayan haka, ya ku mutane, lalle Shaiɗan ya yanke kauna a kan cewa ba za a taɓa bautarsa ba a wannan ƙasar har abada. Amma bai gushe ba yana neman haka ta wasu hanyoyi mabambanta, kuma an yarje masa a cikin abubuwan da kuka raina na ayyukanku. Ta haka, ku kiyaye shi akan addininku. Ya ku mutane, tabbas kuna da hakki akan matayenku kamar yadda suke da hakki a kanku. Hakkinku ne kada su shigo da wani a dakunanku wadda ba ku yadda da shi ba, kuma kada su kawo alfasha mabayyaniya. Idan sun yi hakar, Allah ya ba ku dama ku nisance su a makwanci, kuma ku yi musu bugun jan kunne, amma ba bugun da zai cutas da su ba. Idan sun kiyaye, ku ci gaba da kulawa da su, da tufatar da su, da kyautatawa. Ku tuna cewa fa kun amshe su ne amana har ga Allah, Kuka halalta farajinsu da kalmar Allah. Ta haka ku sa hankali, ya ku mutane, a kan zancena, sabida na isar. Kuma na bar muku abin da idan har kun riƙe shi, ba za ku taɓa kaucewa ba har abada. Littafin Allah da sunnar annabinsa. Ya ku mutane, ku saurari zancena kuma ku yi nazari a ciki. Ku san cewa fa dukkan musulmi ɗan uwa yake ga musulmi, kuma tabbas musulmai ‘yan uwayen juna ne. Ta haka abin musulmi baya taɓa halalta ga wani sai dai idan ya ba shi da farin zuciyarsa. Ta haka kada ku zalunci junanku. Ya Allah, shin na isar? A nan mutane suka amsa suka ce, tabbas ka isar. Sai manzon Allah ya ce, ya Allah, ka shaida. Mun shaida ya manzon Allah. Allah ya ba mu ikon bibiyanka sau da kafa, don mun san inda tafiyan ta ta kare gaban Ubangiji ne da rahamarsa da aljanna. Allah ya samu iya. Wannan ita ce sakona na wannan mako. Eid Mubarak. Assalamu alaikum.